Silar shaye-shaye, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim.
Ina na aike ka Sani? Sato Saddiƙa mana. Ba ka ce in tura ɓarayi su shiga gida su sato ta a kawo maka ita ba? Ni? Da ƙarfi ya yi tambayar tare da miƙewa tsaye cikin kaɗuwa. Ya sake tambayar shi, ni? Sani, na tura ka ka aiki ɓarayi su shiga cikin gidan ubana da ya haife ni su yo sata? Ai ba sata ka ce su yi ba, Saddiƙa ka ce a sato maka. Mus'ab ya ɗan yi taku biyu gaba kafin ya sake ja ya tsaya, ya sake juyowa gare shi ya ce, to yanzu fa me ake ciki? Sani ya kalle shi ya ce, ai an yi an gama, kai kawai ake sauraro. Kan Mus'ab ya kama sarawa da sauri fiye da da. Ya ɗora hannu ya dafa goshin shi cikin matsananciyar damuwa da fargabar al'amarin. Shi kam ya san babu yanda za a yi a shiga gidansu a sato Saddiƙa a fito da ita, alhalin innar shi tana lafiya. Me suka yi wa inna? A wanne hali suka bar ta? Waɗannan su ne tambayoyin da suka tsaya mishi a rai. Nan da nan ya juyo don Sani ya amsa su, sai dai kuma abin takaicin shi ne, Sani ya fita, ba tare da ya sanar da shi ba. Mus'ab ya laluba kujera a hankali ya zauna. Lokaci mai tsawo yana tunanin ta inda zai bi ya gyara al'amarin da ya riga ya lalace. Dama an ce ba za a ba shi Aisha ba saboda shi ɗan iska ne. To yanzu kuma in aka gane shi ne ya sa aka sace ta me za a kira shi? Anya iyayen shi za su yafe mishi kuwa? Yaya zai yi ya sake daidaitawa da su? Shi ba abin ya ɗauki Aisha ya yi tafiyar shi da ita ya bar ƙasar ya je wani wuri su yi rayuwarsu ba. Aure mai albarka yake nema a tsakanin shi da ita, na raya sunnar manzo. Ban da haka, ya kai munzalin shekarun da daidaituwar al'amura yake nema tsakanin shi da iyayen shi. Tausayin kanshi ya kama shi, da ya tuna, in har aka gane abin da ya faru yana da hannu a ciki, to shi da Aisha sun yi bankwana kenan har abada. Amma duk da haka, ya ƙudiri aniyar mayar wa iyayen shi da Aisha, don ba zai yarda a wannan lokacin wani abu mai tsanani ya sake shiga tsakanin shi da iyayen shi ba, musamman ma mahaifiyar shi. Yana kwance cikin ruwan zafi da ya gauraya da turare mai matuƙar ƙamshi, cikin tunanin mafita. Zai je ya ga Aisha a inda su Sani suka ɓoye ta, ya ɗauke ta ya mai da ita gida. Maimakon ya bari sai sun bincika, zai gaya musu gaskiyar lamari. Iyaka dai ya san abin da yake gudu ne zai same shi. Mus'ab ya kammala kwalliyar shi cikin fararen kaya, babbar riga 'yar ciki da wando na farin yadin voile ne a jikin shi. Hular kan shi da baƙaƙen takalman da ke ƙafar shi sun yi matuƙar dacewa, ga ƙamshin turaren shi mai sanyaya zuciya. Duk da matsanancin ɓacin ran da ke gare shi, bai hana shi yin kyau ba, ga kwarjinin shi na musamman a tare da shi. Ya fito daga ɗakin shi zuwa falon shi, ya nufi kujerar da ya hangi makullan motar shi a ajiye a kai, yana mai ɗaura agogo a hannun shi. Motsin da ya ji a bayan shi ya sanya shi saurin juyawa. Sani ne a tsaye a bayan shi. Mus'ab ya zuba mishi ido cikin nuna alamar ɓacin rai. Yanzu ina Aishan take? Kafin ya ba shi amsa sai Mus'ab ya ce mishi, ban san baka da hankali ba Sani sai yau. Wato kai duk umarnin da aka baka sai kawai ka bi Sani. Ba za ka yi la'akari da yanayin da mutum ke ciki ba a lokacin. Sani ya galla mishi harara ya ce, a'a kar ka sarƙe ni, giya hauka ne. Ya juya zai sake fita. To baka gaya min inda take ba don in san abin yi. Kai ma ka san yanzu ba lokacin wasa ba ne. Tunda dai komai ya riga ya lalace. Ka ji tausayina mana Sani. Sani ya kalle shi saboda tausayin da ya bashin ya ce, tana gidan innarta. Kan Mus'ab ya ɗaure, ya sake tambayar shi wacce innar tata. Ya ce, a'a gidan inna mana, ai ban aiki wani sato ta ba. Ya kalli Sani ya yi tsaki. Wato kai duk halin da mutum yake ciki sai ka zolaye shi ka ƙara mishi damuwa, saboda tsabar rashin tausayi. Ko za mu je saboda mu san abin da suke ciki, tunda duk wayoyi da na yi ta yi mata ta ƙi ɗauka. Sani ya kalli agogon hannun shi ya ce, gaskiya sai dai ka yi haƙuri ka je kawai. Ishaq ya yi waya kana wanka ya ce yana bisa hanya. Ina ganin in jira shi ya zo ya fi in bi ka ya zo ya samu gidan babu kowa. Ko me ka gani? Ya fita ya tafi ba tare da ya amsa ba. Mus'ab yana tafiya cikin motar shi Marsandi ƙirar 190, zuciyar shi sai faman shirya mishi kalmomi masu daɗi take yi, da zai yi amfani da su wajen shawo kan Aisha don ta sassauto daga tsatstsauran ra'ayin da ta ɗauka a kan shi, saboda abin da gwaggonta ta gaya mata game da shi. Ya yi fakin a ƙofar gidan cikin matsanancin fargaba da tsoro.
Nan take ya ji zuciyar shi ta shiga dukan uku-uku, saboda cincirindon yaran da ya gani a ƙofar gidan, suna wasanninsu, alamar akwai taro a cikin gidan. A sanin shi yau saura kwana 9 a yi ɗaurin auren Aisha, to mai ya kawo taron jama'a tun a yau? Yana gama yi wa kanshi tambayar mafarkin Hamida da abin da take gaya mishi ya faɗo mishi cikin ranshi. Yaya, zuwa ne in shaida maka cewar Baba da Inna sun dawo da ɗaurin auren Saddiƙa da Sadisu wannan Juma'ar. Wai za su yi hakan ne don su shammace ka da jama'ar da za su iya cewa wani abu game da hana ka da suka yi. Ba ka ankara ba sai kawai ka ji an kai ta gidan mijinta. Waɗannan su ne kalaman da ya tuna Hamida ta gaya mishi a cikin barcin shi. Ya fito daga cikin motar shi cikin sanyin jiki da matsanancin fargaba. Ya wuce yaran ba tare da ya kula su ba, alhalin yin hakan ba ɗabi'ar shi ba ce. Yana shiga zauren gidan hayaniyar muryoyin jama'a mata da ya jiyo daga cikin gidan ya dakatar da shi daga shiga. Ku miƙo min kwandon tsamar can, wannan ya cika. Muryar da ya jiyo kenan wacce ya fahimci mai ita. Cikin sauri ya juya ya fita. Ya sami yaro mai hankali cikin yaran da ke wasa a ƙofar gidan ya ce mishi, "Maza shiga cikin gida ka ce wa Bilkisu wai ta sami yayanta a gidan Abu." Ya ce to. Ya shiga cikin gida da gudu. Shi ma Mus'ab ya maza ya bar ƙofar gidan. Mus'ab yana zaune kan tabarma cikin matsananciyar damuwa. Ya ƙosa ƙwarai ya ga shigowar Bilkisu. Ita kuwa Abu sai ƙoƙarin ƙarasa kwalliyarta take yi. Atamfa 'yar Ingila ce a jikinta sabuwa dal. Ga 'yan kunne da sarƙar zinari da Mus'ab ya saya mata, sun kama wuyanta. Su ma ranar ta fara sanya su. Ƙafarta ta yi shar gwanin sha'awa da lalle. Ni kwalliyar me Abu take yi ne haka? Cikin ƙarfin hali Mus'ab ya kawar da shirun da ke ɗakin ta hanyar yi mata tambayar. Ta dakatar da girgiza tandun nata ta shiga ƙoƙarin fito da mashayin nata don ta zurara wa ɗayan idon nata. Ta zuba mishi ido kafin ta ce mishi, "Yaushe ne ka taɓa zuwa gidana ba ka same ni cikin kwalliya ba?" Ya ɗan ƙara kallon ta kafin ya ce, "A'a Abu, ba dai irin wannan kwalliyar taki ta yau ba. Kwalliyarki ta yau ai ta fi kama da so kike ki cinye wata gasa. Ba don na san tsofaffi ba sa zuwa gasar sarauniyar kyau ba, da sai in yi zaton can za ki tafi." Abu ta yi murmushi ta ce, "Ko ba za ni cin gasa ba ai na yi kwalliya yau kam ta cinyewa, tunda yau ne saka lallen Saddiƙa. Sa'a ma ka ci ka same ni a gida, don can gidan nasu za ni yanzu. Yau saka lallen Saddiƙa." Ya yi tambayar a firgice cikin faɗuwar gaba da razana. Tamkar Abu ba ta gane yanayin da ya samu kanshi a ciki ba, sai ta ci gaba da magana. Iyayen Saddiƙa sun matso da ɗaurin auren zuwa jibi. Sun ce ka ɗaga musu hankalin yarinya kana nema ka sa ta ta bijire musu, bayan ita ba bijirarriyar ba ce. Tunda uwarta ta bayyana mata halayenka, babu abin da take yi in ban da kuka, ko abinci ta ƙi ci. Don haka ƙara su yi maza su kai wa mijinta ita, tun ba ka yi dalilin da suka kunyata ba. Don haka yau ne ake aikin kayan tsarabar biki su cincin, alkaki, nakiya da dubulan. Yanzu haka ma ai ina ji gidan a cike yake. Bilkisu ta yi sallama, Abu ta amsa mata. Ta shigo ta durƙuso ta gaida Abu, sannan ta juya wajen Mus'ab. Bai saurari gaisuwarta ba ya balbale ta da faɗa. Har da ku Bilki cikin bikin da su Inna ke shirin yi? Na ce har da ku? Ina da biki, ko ba a gayyace su ba sai sun je. Yanzu ashe har da ku cikin wannan bikin? Abu ta bar abin da take yi ta zuba mishi ido tana kallon shi. Bilkisu kuwa kuka take ta yi, yayin da shi kuma yake ta faɗa. In ban da rashin hankali da rashin sanin ciwon kai, me ya shigar da ku cikin wannan bikin? Na ga hana ku auren aka yi aka bai wa wasu. Ko kuwa ku ma kuna cikin masu mara wa Sadisu ne? Ko har da ku aka haɗu aka yi min taron dangin da aka yi aka hana ni auren ne ta hanyar gwada min fin ƙarfi, ku ma kun biye wa Abu ne? To ita murna take yi da abin da aka yi min, tana farin ciki. Kin ganta ai gayunta take yi. Yaushe rabonki da ganin ta riƙe da madubi tana ƙalƙala fuska in ban da yau? Murna take yi tana farin ciki an hana ni auren Aisha an ƙwace min ita, bayan kuma tawa ce. Saboda kawai ba ni da gata. Dama kuma tun farko sai da ita Abun ta sara wa neman auren nawa baki. Abu ta katse maganganun nashi ta hanyar ƙyalƙyalewa da dariya. Sai da ta yi shiru sai ta kalle shi cikin natsuwa ta ce mishi, "Sambatun kayan ne haka ko kuwa har yanzu a buge kake? Maye ne ya saka waɗannan maganganun?" Ya maza ya ƙara ɗaure fuska ya ce, Wani irin maye? Ta ce, to in ban da haka, ka ce don an hana ka auren Saddiƙa kar su Bilki su je bikin, kanka ɗaya? Saddiƙa ba ƙanwarka ba ce? Ko kuwa barasar ce ta mai da kai haka, ba ka san ya kamata ba sai kanka kaɗai ka sani. Ba na son kina yi min irin waɗannan maganganun a gaban ƙannena. Ta ce, kai tafi can ka ba ni wuri. Mene ne ba su sani ba a halayen naka? Mene ne ƙannen naka ba su sani ba game da kai? Ni abin kunyar da ka yi ma da Bilkin ka yi wa zai ɗaga min hankali ne, har ya dame ni, ya tayar min da hankali. Ita Bilki ai ta san komai naka tunda tare kuka taso, shekaru 3 ne a tsakaninku, tun ba ta isa komai ba kuma take cikin lamarinka, babu wani abu naka da ba ta sani ba. Amma Hamida fa, 'yar ƙanƙanuwa cikin ƙannenka, yarinyar da inda kai mace ne ka haife ta da girmanka fa aka haife ta, ba ta san komai game da halayenka ba, in dai ba ta ji a labari ba, in wani ya gaya mata. Mus'ab ya shiga tsoro da fargaba, ya ƙosa ƙwarai Abu ta kai ƙarshen maganar tata, ko kuma ta katse dogon bayanin ta gaya mishi me ya yi wa Hamidan. Kar dai fa mafarkin shi ya zama gaskiya, kar dai fa da gaske ne Hamida ta je gidan shi ya jefe ta ya fasa mata kai. Tambayoyin da suke kai kawo cikin zuciyar shi kenan. Abu ta shiga kuka, sai dai ba ta bar magana ba. Haba Mus'ab, sai yaushe ne za ka bar wannan mummunan halin naka? Duk yanda ƙannenka suka kai da baƙin cikin hana ka auren da aka yi yaya za su yi? Me za su yi wanda ya wuce abin da suka yi? Dole ne su tsaya a yi hidimar auren Saddiƙa da su, 'yar uwarku ce. Hana ka aurenta da aka yi ba zai sa ku yanke zumuncin da ke tsakaninku ba. Tana da haƙƙin ku yi zumunci da ita. Ku ne 'yan uwanta da ta fi sani ta fi so, ta kuma fi shaƙuwa da su. Tunda ba ta da abin da take so take kuma girmamawa irin uwarku. Raina ya yi matuƙar ɓaci sanda Bilki ta zo min da bayanin shirin da ake yi a kan hana ka aure. Na kuma yi nufin zuwa gidan naku in sami shi Malam Abdullahi, tunda da yardar shi ake yin komai. To amma da Bilki ta aiki ita Hamida gidanka don ta je ta gaya maka abin da ake ciki, saboda ka hanzarta zuwa ku tattauna ku san abin da za ku yi ta dawo. A yanayin da ta dawo na kuma kalle ta na tabbatar ba kukan fasa mata kan da ka yi take yi ba, tana kukan baƙin ciki ne na yanayin da ta same ka a ciki. Sai na gane ba komai ya sa iyayenku hana ka auren Saddiƙa da suka yi ba, illa kawai su ɗin mutanen kirki ne, masu gaskiya da riƙon amana. Ubangiji kuma zai yi musu kyakkyawan sakamako a kan zumuncinsu, gaskiyarsu ne. Saddiƙa ba matarka ba ce, kai daban ita daban, ka fi ƙarfinta, ba za ta iya rayuwarka ba. Kowace ƙwarya ai da abokin burminta. Ta girma ne ba ka san ka girma ba. In an gan ka a tsaye cikin sutura abin gwanin sha'awa, amma hali babu. Da girman nan naka da kwarjinin nan naka giya kake sha, in ka sha kuma ka yi hauka. Ƙannenka ma ba su tsira ba, to wa zai tsira?
A wannan halin naka kuma wane mutumin kirki ne zai ɗauki 'yar shi ya baka, in dai ba a kan rashin sani ba, ko kuma yana kwaɗayin abin hannunka. Wasu hawaye masu yawa suka sake zubowa daga idanuwan nata. Daidai lokacin da ta ɗago idanuwanta ta kalli Mus'ab ta ce mishi, iyayenka mutanen kirki ne, ni ma rashin adalci ne ya sa ni ɓacin ran abin da aka yi maka. In ban da haka, ai dukanku ɗaya ne a wurina, kai da Saddiƙa ɗaya kuke, ita gaskiya kuma ai guda ɗaya ce, daga kauce mata kuma sai a shiga ɓata, bai kuma dace in yi hakan ba. Mus'ab yana zaune ya rasa yadda zai yi, ya rasa inda zai sa ran shi ya ji daɗi. Ga Abu da Bilki sun ƙi daina kukan da suke yi, ga shi nashi hawayen sun ƙi yarda su zubo balle su haɗu su duka ukun su yi kukan. Sai dai zuciyar shi ta kai matuƙa wajen ƙuntata, zafin da take yi ya wuce duk yadda za a yi wa wani kwatance. Ya rasa mai zai yi. A hankali ya miƙa hannu ya ɗauki ɗan makullin motar shi da ke ajiye kan tabarma. Ya miƙe ya fita ba tare da ya san inda zai tafi ba. Tuƙin kawai yake yi. Bai san inda ya dosa ba. Zuciyar shi cike da baƙin ciki da nadama. Da dai da hali to da ya ce daga yau ba zai sake taɓa barasa da hannun shi ba. Saboda baƙin ciki da ƙasƙanci ga abin da kunyar da ta jawo mishi. A dalilinta ya rasa yarinyar da yake ganin tamkar don shi aka haife ta. Aisha saboda tsananin son da yake yi mata. Ga kuma ƙasƙanci da kunyar da ta ja mishi wurin 'yar ƙanƙanuwar ƙanwar shi 'yar autar ɗakin su Hamida, wacce ya tabbatar kafin zuwan nata gidan shi ta same shi a halin da ta same shi.
Ba za ta gazgata komai game da labarin da take ji a kan shi ba. Da wuya ma ta saurari irin waɗannan maganganun, saboda tsananin girmamawar da take yi mishi. To wai ya fasa mata goshi da kwalbar giya, ya yi mata rotso saboda wai ya bugu. Wace irin giya ce wannan? To wai tun da yake shan barasa ma shi wani alheri ta taɓa haifar mishi ne, in ban da sharri? Ya yi nisa cikin tunanin sharrin barasa, sai kuma ya ji wata zuciyar tana ce mishi, babu ruwan barasa, ba ma laifinta ba ne, gata ne kawai ba shi da shi, rashin tsayayye a kan al'amari ne kawai ya ja mishi. Da yana da tsayayye da ba a jefa shi ba ma cikin damuwa da ɓacin ran da zai samu kanshi cikin wannan halin. Inna ce ta rasu, ba ta nan ne, da tana raye da ban ma samu kaina a irin wannan yanayin ba. Kalaman da suka rinƙa kai kawo a zuciyar shi kenan, bai kuma ankara ba sai ganin shi kawai yayi yana shiga cikin anguwarsu ta Dunan Alƙali da ke cikin garin Bauchi. Ya yi fakin a ƙofar gidansu wanda a yanzu ya mai da shi ginin zamani, saboda rushe tsohon ginin da ya yi sabo. Kawu Gide yana zaune cikin falon shi, ya yi sallama ya shiga ya tsuguna. Da sauri Kawu Gide ya soma tambayar shi, "Me ya same ka Mus'abu? Me ya same ka kake wannan baƙin cikin?" Mus'ab ya matsa idon shi hawayen da suka taru suka ɗiga. Abin da ya yi dalilin miƙewar Kawu Gide tsaye saboda tashin hankali. "Me ya same ka?" Ya sake yi mishi tambayar bayan ya kafa idanuwan shi a kan shi. "Maraici ne kawai ya dame ni kawu. Tun da inna ta rasu ta bar ni na koma watan gaririya a tsakanin mutane. Ba ni da wani tsayayye a kan al'amarina. Rashin ta ya sa na samu kaina cikin baƙin ciki da ɓacin rai. Da tana raye da ban samu kaina cikin ƙasƙancin da nake ciki ba a yau. Ba ni da uwa, ba ni da mai tausayina, balle ta rufa min asiri. Ba ni da kowa, ba ni da inda za ni in faɗi damuwata. Shi ya sa na zo gabanka in yi kuka don ka ƙara sanin har abada ba zan daina kukan mutuwar inna ba. Inda tana raye a duniya, da babu mai yi min irin tonon asirin da aka yi min a Misau. An taru, an nuna min fin ƙarfi, an hana ni auren Aisha saboda wai ni ɗin mashayi ne. Da tana nan a raye kawu da ta sa an bani auren. Duk da ita ɗin ta fi kowa sanin mugun halayena, da ba za ta hana ni auren ba, saboda ta san raba ni da ita zai iya haddasa min ɓacin rai na samu kaina a yau cikin baƙin ciki da ƙunci da ciwon zuciya. Amma wai a hakan, Abu ta sa ni a gaba tana yi wa waɗanda suka hana ni auren addu'ar Ubangiji ya saka musu da alheri, don wai gaskiya da adalcinsu ne ya sa suka hana ni auren da suka yi." Kawu Gide ya koma kan kujerar shi ya zauna ya zuba wa Mus'ab ido. Cikin natsuwa ya tambaye shi, "Dama kai kana son Saddiƙa ne baka yi magana ba?" Ya ce, "I kawu, hana ni yin maganar aka yi ta hanyar tsoratar da ni. Wai idan na ce ina son ta za a gaya mata halina. To ga shi ban tsira ba. Abin da na guda shi ne ya same ni. Inna ce jagorar raba ni da Aisha. Su Baba da su Abu suka mara mata baya. Ni ban ma ƙara sanin da hannun Abu a ciki ba sai da na ji ta ta dage tana ta yi musu addu'a." Kai tafi can ka rufe min baki, kai ka jawo kanka komai. Yanzu ka zo kana wannan surutun da in ba sa'a ba zai tashi a shirme da surutu. Bayani nake so na yanda aka yi hakan. Mus'ab ya shiga yi mishi bayani dalla-dalla, tun farkon yanda ya faro maganar a gaban Abu, har kawo lokacin da innar shi ta yi wa Saddiƙa bayanin komai. Al'amuran da suka biyo bayan hakan da suka yi dalilin bikin gaggawa da suka tayar, har rotson da ya yi wa Hamida da ya zama hujjar Abu ta fita cikin lamarin shi, da addu'ar da take yi wa iyayen shi bai ɓoye komai ba. Kawu Gide ya sunkuyar da kai ƙasa cikin tunanin mafita. Mus'ab ya yi matuƙar razana, don tunanin ko shi ma zai yi fushi da shi ne. Nan da nan ya shiga ba shi haƙuri yana magiya. "Ka taimake ni ka sa baki cikin lamarin kawu, ka hana su ɗaurin auren da suke shirin yi jibi, ka tura shi zuwa wani lokacin don in samu damar da zan ga Aisha. In san yadda na yi mata bayanin da za ta fahimce ni. Zan gaya mata irin son da nake yi mata. Zan yi ƙoƙari in fahimtar da ita al'amura masu yawa da ke tsakanina da ita a baya. Ban samu damar gaya mata abin da ya kamata in gaya mata ba, saboda ina tsoron kar a tona min asiri a wurinta. To yanzu kuma tsoron ya ƙare. Zan nuna mata." Kai rufe min baki mashirmancin banza, Kawu Gide ya maganar a yanayi na ɓacin rai. Ya maza ya ja bakin shi ya yi shiru. "Kira min Malam Hadi." Ya tashi cikin natsuwa ya fita don cika umarnin da kawun ya bashi. Ya nufi anguwar Railway don isar da saƙon. Malam Hadi shi ne amini na ƙud da ƙud a wurin Kawu Gide. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya biyo shi suka taho tare. Ya wuce cikin gida ya bar su nan suna tattaunawa. Mus'ab yana zaune a wani ɗaki da ya bar wa kanshi a cikin gidan.
Wanda yake ganin tamkar shi ne a gurbin na innar shi da ta rayu a ciki. Inda tana nan da ita ce za ta bani Aisha, ba tare da ta damu da cewar ni ɗin mashayi ne ko manemin mata ba. Inda tana nan ma wataƙila da ban samu kaina a wannan halin da nake ciki ba. Ya ɗan yi ajiyar zuciya kafin ya sake tsunduma cikin tunanin rayuwar shi a gaban innar tashi. Yanda ya zo mata da yanda ta tafi ta bar shi. Wayyo inna! Ya yi shiru zuwa wani lokaci, kafin daga bisani ya shiga gabatar mata da addu'o'i. Tsawon lokaci yana cikin wannan yanayin, kafin ya koma kan tunanin Aisha da kalamanta na ba ita ba shi, bayan kuma sun yi wa juna alƙawarin kasancewa tare, sai da ta yi makon shi kan maganar neman auren shi. Sai ga shi da abin ya bayyana a kan ta, ta bijire mishi, saboda an gaya mata halayen shi. Sannu a hankali ya sake tambayar kanshi, ko meye alherin barasa? Ko yaya zai yi ya daina shan ta? Anya in har ya rasa auren Aisha zai iya daina shan barasa a rayuwar shi? Ina ma dai a ce duk mutanen duniya irin innar shi ne masu ƙoƙarin taimakon mutum, gyara halin shi da mugayen ɗabi'un shi ta hanyar jan shi a jiki, a taimakon shi ta hanyar ƙarfafawa, mutunta shi da nuna mishi munin abin da yake yin a natse, maimakon a ƙyamace shi ko a guje shi. Kawu Gide suna tare da aminin shi Malam Hadi. Kusan minti 30 suna tattaunawa kan hanyar da za su bi su fito wa lamarin. Daga ƙarshe suka yanke wa kansu abin da ya dace su yi, wanda ya sanya Kawu Gide cikin sauri ya shiga cikin gida ya kira babban ɗan shi Adamu, ya aike shi cikin motar Mus'ab ya zo da ita. Sani da Ishaq suka iso falon Kawu Gide cikin ladabi suka gaishe shi. Kawu, mun zo wajenka neman taimako, ka sanya baki cikin maganar auren da ake shirin ɗaura wa Saddiƙa a Misau jibi. Ya kalle su ya ce, "Yau ne ya kamata ku sanar da ni?" Sani ya gyara zama cikin natsuwa ya ce, "Kawu, ka yi haƙuri. Mu ma yau ne da muka bi bayan Mus'ab zuwa gidan Abu muka ji cewar jibin za a ɗaura aure. Mun kuma nemi Mus'ab a waya ya rufe. Abu kuma ta gaya mana cewar ta gaya mishi komai, bai kuma ce mata ga inda za shi ba. Don haka muka ce bari mu zo gabanka mu roƙi wannan alfarmar. Don mun san duk inda yake in ya samu labarin an ɗaga ɗin zai samu sassauci." Malam Hadi ya shigo tare da wasu dattawa su uku, don haka su Sani suka ja gefe suka takure suna jiran su gama abin da suke yi, kafin su sake matsawa gaban Kawu Gide su ƙara roƙar shi ya yi wani abu a kan lamarin. Suna zaman jiran sai ga Adamu ya shigo da manyan ƙunshin goro guda biyu. To ai ma shi kenan. Mun isa, Allah gafarta malam ko kuwa? Kawu Gide ne ya yi tambayar. Malamin da ke zaune a gefen shi cikin rawani ya ce mishi, "I, mun isa. Ai shaidu ma sukan gamsar wajen ɗaurin aure, balle mu a nan mu shida ne." Da sauri Malam Hadi ya ce, "Ai ga su Malam Isa ma sun zo." Ya maza ya leƙa ya kira su suka shigo, su ma su uku. Nan take Kawu Gide ya sa aka ɗaura auren Mus'ab da Aishatu. Abin da ya matuƙar baiwa Sani da Ishaq mamaki. An gama ɗaurin aure an raba goro. Jama'a suna watsewa kowa ya nufi gidan shi. Sani da Ishaq suna durƙushe gaban Kawu Gide, sun rasa kalmar da za su yi amfani da ita wajen yi mishi godiya. Sai ga Mus'ab ɗin ya shigo saboda kiran da Kawu Gide ya sa aka yi mishi. "Ku gama kafin in fito." Kalmar da Mus'ab ya riska kenan na maganar Kawu Gide. Ya kuma kalli Mus'ab ɗin, bayan ya nuna su Sani da hannun shi. "Ga masu neman ka can." Ya wuce ya yi tafiyar shi. Ishaq ya ƙanƙame Mus'ab yana a yanayi na tsananin farin ciki. Na rantse yau ne na tabbatar da kalmar da Hausawa ke furtawa ta abu naka, wai maganin a kwaɓe ka. Kawu Gide ya ɗaura aurenka Mus'ab. Mus'ab ya sa hannu biyu ya hankaɗe shi. Kai, ba na son irin zolayar da kuke yi min yau. Haka Sani ya ce min wai sun sato Aisha, ashe ƙarya yake yi min. Zuciyata a ƙuntace take. Ina cikin wani al'amari da ban san shi ba. Kan ya ƙarasa maganar tashi Ishaq ya yi mishi rantsuwa. Yanzun nan muka gama ɗaurin aurenka Mus'ab. Kawu Gide ya baka auren. Ga goro ga minti ga takardunsu kana kallo. Sai a lokacin ne hankalin shi ya kai gare su. Gaban shi ya yanke ya faɗi. Cikin fargaba da tsoro, kar dai shi ma Kawu Giɗen irin auren da Abu take so ta yi ta yi mishi. Auren huce fushi. Hannu ya ɗora kan ƙirjin shi saboda harbawar da take yi. Kawu Gide ya ɗaura min aure. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya sake tambayar su. To wa ya bani? Sani yana murmushi ya ce Saddiƙa. Mus'ab ya kalle shi haushin zolayar da suke yi mishi ya ƙara kama shi. Me suke nufi da ni waɗannan? Ba sa tausayi na ne?
Ko so suke su maida ni tamkar mahaukaci? Ya juya ya fita wajen Kawu Gide ya tafi. Ka taimake ni kawu, kar ka bani auren da ba shi nake so ba. Aisha kaɗai nake so, in ba ita ba ce gara a bar ni haka.
Kar a ɗora min nauyin kowa a kaina. A bar ni kawai in yi zamana a haka. Kawu Gide ya zuba mishi ido. Me abokan naka suka gaya maka? Ya buƙaci sani. Kawu, rabu da su. Su ba sa tausayina, zolayata suke yi. Sun ce min wai da Aisha ka ɗaura min aure, amma na san ƙarya suke yi. So kawai suke yi wai su ga na samu natsuwa, bayan kuma baƙin ciki ya same ni. Cikin natsuwa Kawu Giɗen ya ce mishi, ita na baka Mus'ab, da ita na ɗaura maka aure. Ai taka ce. Abu naka maganin a kwaɓe ka. Gaskiya ne da ka ce inda uwarku tana raye za ta baka ita, ba tare da ta ɗaga ido ta yi duba kan irin laifuffukanka ba. Ba ta nan, to ni ina nan. Ni ma kuma ba zan iya barin su su raba ka da ita ba. Don haka, a zaman da kake yi a yanzu Aisha matarka ce. Na baka ita ta hanyar ɗaura auren sunna a tsakaninku. Mallakinka ce, tana ƙarƙashin hukuncinka, yadda ka so haka za ka yi da ita a yau. Mus'ab ya sunkuyar da kai a gaban Kawu Gide tsawon lokaci, bai ce mishi komai ba. Kawu Gide ne yake magana mafi yawanci. Nasihar shan giya da neman mata manyan musibu ne Mus'abu. Ayyukan saɓo ne masu girma. Kai ka sani, irin waɗannan ayyukan kuma ɗabi'u ne na mutanen banza, mutanen da ba sa tsoron Ubangiji. Kai ba mutumin banza ba ne, domin mutanen kirki ne suka haife ka. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.